Injiniya Abubakar Sama'ila. Injiniya Abubakar Sama'ila. Abdulrahman Musa Magani. Abdulrahman Musa Magani. Sagir Sani. Sagir Sani. Sagir Sani. Mai girma Kokani, muna godiya.
Gode karɓa sai a karɓi envelope.
Muna gayyatar Alhaji Salisu Bawa Hayin Alhaji. Alhaji Salisu Bawa Hayin Alhaji. Yushau Abubakar. Yushau Abubakar.
Next person.
Manir Isa. Yushau Abubakar. Manir Isa. Duk wanda ya karɓa ya karɓi envelope domin ya sa wannan certificate ɗin. Alhaji Abdulkadir Sani Tsafe zai gabatar da certificate ga Rufa'i Shalele.
Assalamu alaikum. Afuwan, sunana Honorable Abdulkadir Ahmad Tsafe. Shi Sanin yayana ne, to don haka shi yasa aka yankiya da shi. Amma dai sunana Honorable Abdulkadir Ahmad Tsafe. Na gode ƙwarai da gaske.
Distinguished Senator Ikra Aliyu Bilbis, Sanata mai wakiltar Zamfara ta Tsakiya, ina amfani da wannan dama in miƙa ma wannan certificate ta wannan horo da ka yi na kwana 2 akan harkar social media. Ina roƙon Allah ya sa wannan koyi da ka yi, ka yi amfani da shi ta wajen ɗabbaka rubutun da kake yi da tallata Distinguished Senator ga harkar social media. Ina gabatar ma da wannan certificate.
Za mu kira Alhaji Umaru Bungudu Jagaba. Alhaji Umaru Bungudu Jagaba. Jabir Musa, Jabir Musa, Jibril Musa, Jibril Musa, Muhammad Lawal, Muhammad Lawal, Muhammad Lawal, Sayyada Muhammad, Sayyada Muhammad. Badaruddin Bature, Badaruddin Bature, Abba Gada, Abba Gada, Abdulsalam Abubakar, Abdulsalam Abubakar, Abdulsalam.
Bungudu Jagaba, muna godiya. Abba. Da wannan zan yi amfani da dama in kira Alhaji Ɗahiru, MD na Kera Web, domin ya gabatar da certificate ga Jibril Musa. Jibril Musa. Abdulkahar Aminu. Abdulkahar Aminu. Sufiyanu Sani Sufi. Sufiyanu Sani Sufi. Muhammad Lawal. Muhammad Lawal. Bahasan TV. Bahasan TV. Bahasan TV. MD Alhaji Ɗahiru Kera Web, muna godiya. Za mu kira ciyaman na Kera Web, Alhaji Sha'ibu Mungadi, domin gabatar da certificates ga UZ TV, UZ TV. Fara'a TV, Fara'a TV. Abdulmumin Aliyu, Abdulmumin Aliyu. Ibrahim Ahmad, Ibrahim Ahmad. Buhari Lawali, Buhari Lawali.
Ina zuri. Ya dai Ibrahim Ahmad. Ba mu Buhari Lauli, na Buhari Lauli.
Buhari Lawali. Ya zaman ne shi. Allah a ji su. Salamu da Allah. Abba Aminu. Abba Aminu. Abba Aminu. Mai girma ciyaman, muna godiya.
A cewa mun gode. Kafin mu kira mai gayya mai taro, distinguished senator, na ji ba ku tafawa. Ciyaman namu guda ya zo, yawwa, amma ciyaman guda ya zo ya koma ya zauna shiru. Za mu riƙe wasu certificates fa. A dala ina son ji hankalinmu, kowa ya karɓi certificate ɗinsa ya duba ko akwai gyara. Akwai da muka notice saboda rushing da ake yi cewa da ƙyar muka samu biro da ya kamata ya yi abin a certificate ɗin. Su dala wanda yake ga ko ba a masa signing ba ko bai karɓi envelope ba, wasu suna zuwa yana gani sai an call attention ɗinsu.
Kowane certificate na da envelope ɗinsa. In naka ba baka ba, insha Allah sai ka zo ka ansa daga baya. Ka duba certificate ɗinka, in MD da director operations bai signing ba, bayan this session sai ka kawo, sai a sa maka hannu, saboda rushing da muke. Ina ga kafin shi distinguished ya fito, na ga shigoyan shi coordinator da mu yana cikin mutanen da ya kamata su presenting certificate. Coordinator, ka hauro sama directly. In kai, insha Allah sai mai gayya ya fito, sannan insha Allah a sallami mutane su je su yi ibada.
Alhaji Okashatu Abubakar Okashatu Abdullahi, coordinator na mai girma sanata, zai gabatar da certificate ɗin Abdulmumin Aliyu. Abba Aminu. Abba Aminu. Mudassir Abdullahi. Mudassir Abdullahi. Aminu Sabo Magani. Abubakar Sabo Magani. Aminu Sabo Magani. Sayyada Hadiza Sadauki. Sayyada Hadiza Sadauki. To, Malam Okashatu kuma coordinator, muna godiya. A wannan bagiran za mu yi amfani da dama mu kira mai gayya mai aiki domin gabatar da certificate. Kwamandan siyasar Zamfara, shugaban ko kuma ɗaya daga cikin shugabannin kawo sauyi da ɗauki ga al'ummar jihar Zamfara, zai gabatar da certificate ga Sufiyanu Umar Sufi, Bungudu Abdullahi Esfawa, Khalifa Abdullahi Esfawa Tsafe, Abubakar Bala Ibrahim, Mu'awiya Abdullahi Magazu, Zayyanu Ibrahim Maru, Suleiman Musa Kalla. Sai Abba Muktar. Khalifa. Abubakar Bala Ibrahim. Abubakar Bala Ibrahim.
Amfana. Jama'a, kun karu, an karu da ilimi? Ban ji ba. Ina so ji mutanen Bilbis murya. Kun karu? Ban ji ba. Kun karu? Kun karu da mi? Allah shi maku albarka. Kuna so a ƙara maimaita? Yaushe? A sai faɗin Allah ya kai. Insha Allah ne muku alkawari, inda rai da lafiya, in Allah za mu ci gaba da wannan bita kamar da ne na faɗi a jiya. Kuma mai yi wakilin mu canza ko kamun lokacin, insha Allah. Ina magana da shi chairman da kuma managing director na Karewa Media Consultant, yanzu muke tattauna. Kuma insha Allah idan lokaci ya yi za mu sanar da ku. Hikima abu shine a yi nasara ga abin da aka kiyasta a kan shi. Shine dama fatanmu ku samu ilimi, ku samu bambancin abin da ke faruwa a da da abin da ke faruwa a yau a zamanin nan, a wannan duniya tamu. Ba masu a baku a baya. Shi sa Allah cikin rahamarsa ya sa muka dibi yawancinku, shekarunku daga 18 zuwa kila 32. A wannan tsakani ne mai kyau wanda duk ilimin da za ka ba mutum yana da kyau ka ba shi cikin wannan a shekarun, wanda zai dawama a cikin rayuwar shi da kwakwalwar shi har illa masha Allah. Shi ma zai samu dama ya kasance ya koyar da wasu, ya ilmantar da wasu. Kuma shi sa ku ga Allah cikin ikonsa wannan kamfani ya zaɓo a zaɓen mutane daga jami'o'i daban-daban da kuma wurare da suka dace, masana wanda suka san yau harkar abin da social media take ciki a yau a duniya. Kuma na imani wannan mutane, ilimin da suka bayar da koyarwa da suka yi, Ubangiji Allah ka saka musu da alheri, Allah ka saka musu da alheri. A muna godiya ƙwarai gaske da su da kuma yadda ba su kiya ba, ba kuma ba su ketaci kowa ba, suka zo suka ba da ilimi ga ɗiyanmu da ƙannanmu a wannan wuri. Saura da mi, kamar da ce, in Allah da za mu dunga buɗe hanyoyin da za mu gada cewa kun amfana a wannan tsari na wannan gwamnati da muke ciki, musamman na shugabancin wannan ba Allah da Allah ya zo ta mu da shi, Dr. Dauda Lawal, da manufofin shi da irin manufofin gwamnatin shi da mu da muke tare da shi, za mu dinga zakulo abubuwa na amfana ma ƙasar nan da ku al'umma, insha Allah. Sannan kuma ina muku albishir, insha Allah kamin ƙara wannan zangon zaɓen da kuka yi mani a matsayina na sanata na wakiltar Zamfara ta Tsakiya shekara 4, ina so muku albishir da wannan dama da sani na samu a matsayina na chairman Senate Committee on Communication a majalisar tarayya. Ina so, ina nan ina shirye-shirye, kuma ina tunanin yadda za mu kawo wata makaranta wadda ake ce mata Communication Academy, kuma nan garin
Allah saka da alheri. Allah riƙa ma.
In Allah ya da, nan cikin garin Gusau za mu yi ta, in Allah ya da.
Allah ya da.
Wannan duk da kan na yi laifi na mai girma gwamna laifi, ban fara gaya mashi ba, na fara gaya muku. Amma da Allah zan roƙi gafara ga mai girma gwamna cewa ya kamata fara gaya mashi kamun gaya muku. Amma dai saboda jin daɗin da na yi da kuma yadda kuka nuna kun ji daɗin wannan bitar da aka yi muku, a shi yasa na ga tunda na san aiki alheri ne, kuma shi mai son aiki alheri ne dare da rana, kuma shi sa ga a matsayin ku na ɗiya da ƙannai da ce bari gaya muku. Saboda haka ku bi mu da addu'a, mu ma mu bi ku da addu'a, sun mu haɗu taka da fata Allah Ubangiji ya albarkace mu baki ɗaya, ya ba mu lafiya da zama lafiya da gama lafiya. Ya Allah, ka ba mu da zaman lafiya a jihar Zamfara da ƙasar mu Najeriya baki ɗaya. Kuma ina muku fata Allah cikin rahamarsa, wanda suka zo nesa da kusa, Allah Ubangiji Ya kai ku gidan gidajen ku lafiya, kuma ku samu iyalan ku lafiya. Kuma Allah ka ba mu lafiya, zama lafiya. Wannan ilimi da aka samu, Allah shi masa albarka kuma ya ba mu albarka. Allah ka mana taimako ala kulli halin, domin shi wurin shi muka dogara kuma shi muke neman taimakon sa. Na gode ƙwarai da gaske. A ban sani ba, na san MC zai yi bayani kuma program ɗinmu na gaba, wanda ina ganin bayan an ɗan daɗe an samu ilimi na tsakanin jiya da yau, muga ya dace kuma mu ɗan samu wurin da za mu ɗan keɓe, mu ci mu sha kuma mu kare mu Allah godiya. Na san shi MC zai yi bayani. Saboda haka yau ina gayyata kowa da kowa, wanda za su je su yi kwalliya, wanda za su zo su yi wanka su canza, so su zo, za mu haɗu mu ci mu sha kuma mu yi gode ma Allah. Na gode ƙwarai da gaske. Allah ya saka mu kowa da alheri. Na gode ƙwarai da gaske.